Na bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, yau na yi kamu gani na a Kano tare da yayuna, malumaina, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemu, Dr. Mansur Isa Yalwa. Kamar yadda muka saba, idan muka haɗu da manyan malumai kullum sai mu tambaya a mana nasiha. Akan makalla, wani nasiha za mu yi?
To, alhamdulillah, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu da ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke ƙaunar shi saboda Allah maɗaukakin sarki, kuma saboda hidima da yake ga wannan addini namu na musulunci da yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna maka fatan alkhairi, godiya, maka barka da zuwa ƙasar mu ta Najeriya. Da fatan sanyi bai gigita ka ba, dai ku can sanyin ku. Mu nan namu labari ne.
Na'am.
To, nasiha da zan mana kaina da kuma 'yan uwa shi ba ta fin da nasiha jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Daga nan kalma ce jami'a, gamammiyar kalma ce da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki shine mataki na cin nasara a komai a rayuwa. Wanda ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, Allah zai sanya masa mafita a lamuransa, zai shirya da shi hanya madaidaiciya. Duk wani abun da kake nema a rayuwa, za ka gani jin tsoron Allah shi zai kai ka ga samun wannan abu. In ilimi ne, ga shi nan, fattaqullaha wa yu'allimukumullah. In buɗi kake so da wani mene na rayuwa, ga shi nan, wa yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ga shi nan duk kusan matakai na cin nasara a rayuwar ɗan adam, jin tsoron Allah maɗaukakin sarki shine abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Abu na biyu da zan mana wasici da shi, ce nasiha, jan hankali, shine mu amfani da lokacin mu. Lokaci shine ɗan adam gaba ɗaya. Duk wani abin da mutum zai yi, matakan cin nasara bayan jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, sai kuma ya amfani da lokacinsa. Bisa Allah maɗaukakin sarki a gurare daban cikin Alƙur'ani zaka ga yana rantsuwa da wasu ababe wanda suke da alaƙa da lokaci. Wal asr, wad duha, wal fajr, wal layl. Wasu abubuwa da suke da alaƙa da lokuta don nuna maka muhimmancin lokaci. Imam Hassan al-Basri yana faɗa, "Ya ibna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka." Imam Hassan al-Basri yake cewa, ya kai ɗan adam, ka sani cewar kai ɗin nan ka cokam ɗinka matsayinka na ɗan adam kamar kwanuka kake. Duk ranar da aka ce yau gashi awa ɗaya ta tafi a yininka, to kamar wani gaɓa ne na jikinka aka yanke aka zubar. Shine kullama zahaba yawmun ɗin zahaba ba'duka. Yau a ce rana ta shuɗe gabaki ɗaya, yanzu rana muna daren nan yanzu, ɗazun nan ta wuce gaba ɗaya, wannan yinin ya tafi yau, to fa kamar wani yanki ne na jiki aka yi datse shi aka zubar da shi. To kaga a haka duk ɗauki ɗaiɗai ɗin nan da ake, duk ƙanƙantar abin da ake cira a jikin kan nan yau da gobe, zara ba ta barin dami, in ji Hausawa. Yau da goben nan bata bar komai ba, sai an zo an rasa abin da za a maganta za a jikinka a zubar. So kaga it means rayuwar mutum ta ƙare kenan. So yasa abin da duk ya kamata mu yi amfani da lokacin mu, mu ga mun yardar da duk lokutan mu, mu ƙoƙarin yardar da Allah da manzansa a ciki. Kar mu tozarta lokaci, musamman a yanzu lokacin da mulhiyat, abubuwan da suke shagaltar da mutane suka yi yawa. Wannan wayar ta nan musiba ce, alkhairi ce ko musiba ce. Silah ne zu haddain, kaifi ne mai, makami ne mai kaifi biyu. In ka ban amfani da shi ɓangaren alkhairi ka amfani, na sharri kuma iyazan billah ya zame maka musiba da tashin hankali. Haka ya kamata mu amfani da lokacin mu. Duk wasu wanda suka ci nasara a rayuwarsu, na gani suna kula da lokacin su ne. Da lokacin ni'ima ce mai girman gaske da Allah ya ba mu, wanda da yawa daga cikin matasa ba fiye ba shi muhimmanci ba. So ina jan hankalinmu akan mu mai da hankali. Matakin cin nasara yana da alaƙa da lokaci. Amfana da shi kuma akan abin da yake mai amfani. So ina ga wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da yake da abu na ƙarshe, mu kame bakin mu, musamman a wannan lokuta da muke ciki. Kame baki akan me za mu faɗa. Sai duk abin da za ka faɗa, wallahi sai ka yi bayanin sa ranar tashin alƙiyama. Akan kowaye za ka faɗe shi. Duk irin yadda ba ka son mutum, kar ka yi masa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Daina shiga duk abun da ba mu san shi ba, mu kame bakin mu akai. Yanzu wasu masail ɗin za su taso wanda inda da ne manya-manyan sahabbai ya kamata a tara, a nemi me fahimtarsu da shawararsu akan wannan abu.
Amma yanzu wanda bai kai ya kawo ba, wani za a gan shi safihul ahlam, bai gama ma mallaka hankalinsa ba ma tukunna, bai san ciwon kansa ba. Ma za ga ƙarshe su ne za su zo suna haudi, suna kutsawa cikin irin waɗannan masail da suna mutane fatawa, suna faɗar abin da suka ga dama. Na ƙarshe sai zo kuma an jefa mutane cikin musiba da tashin hankali. Zuwa dole ne mu mutunta masu mutunci cikin mu. Babu al'ummar da za ta ci gaba tana wulaƙanta masu mutunci a ciki. Masu mutuncin nan, sawa'un jagorori na masu gudanar da mulki ne, jagorori ta ɓangaren addini, malamai kenan, jagorori ta ɓangaren abin da yake ya shafi yanayin mu'amala a guri da makamantansu. Sai mu mutunta su saboda mutunci da ƙimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Matuƙar al'umma za ta keta wannan alfarmar ta jagorori, ta shugabanni, ta malamai, to fa babu alkhairin da ya rage kuma a cikin wannan al'umma. Musamman irin wannan lokaci yanzu da muke ciki a ƙasar mu yanzu ta kakar siyasa, wanda ya ba da dama kowa man habba wa dabba zai zo ya ci mutuncin kowa, ya zagi kowa saboda kawai bambancin ra'ayi. So yana da riƙe bakunan mu, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu ji tsoron keta alfarman mutuncin masu mutunci. Wallahi Allah ba zai ƙyale wannan abubuwan ba. A karan kanka Allah sai ya jarrabe ka. Musamman malamai suna da alfarma, suna da kima. Luhumul ulama'i masmuma. Imam Ahmad yana faɗa, naman malami guba ne. Man shammahu marid, haka ya ce. Wanda ya shaƙi wannan naman da yake da guba, ƙarshen ƙaramin abin da zai shine mai ya kamu da rashin lafiya. Wa man akalahu mat. Duk wanda ya ci naman da yake da guba, kai ka san ko maka shine mutuwa. Ba haka naman malamai yake. Ibn Asakir ad-Dimashqi yana da magana makamanciyar wannan, luhumul ulama masmuma, cewa naman malami guba ne. Yace kuma al'adar Ubangiji, sunnar Ubangiji shine mai duk lokacin da ka je kai hawan ƙawara a mutuncin malami ba tare da haƙƙi ba, Allah Maɗaukakin Sarki wallahi ba zai ƙyale ka ba. Duk abin da malami zai yi kuskure, ɗan adam ne shi. To fa galibi za ka ga abin da malami zai tafi a kan shi ne ijtihadin sa ne. Tsarin addini kuma duk wanda ya yi ijtihadi ya dace yana da lada ɗaya. Ya dace yana da lada biyu. In ya yi ijtihadin ya samu kuskure ya felo a cikinsa, to fa yana da lada ɗaya, ladan ijtihadin sa. Wancan kuskuren sa sai a ƙyale masa. So balle wanda galibi aka zo suna irin wannan, zaka ga molanka ne kawai. Shi tunanin nashi ba shi da madogara, la littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganganun magabata na ƙwarai. Molanka ne da san rai kawai. Sai ya ja shi ga keta alfarman masu mutunci. So ina mana nasiha mu kiyaye mutuncinmu, kuma kiyaye mutuncin shugabanninmu da jagororinmu na ilimi, malamai, da kuma jagororinmu na gudanar da harkokin rayuwa da makamantansu. Akan kowa mu yi masa adalci, kar mu faɗi abin da ya kasance ƙazafi ne ko ƙage ne, ko mu je mu ɗorar da abin da kawai muka ji yana yaɗuwa ba mu tabbatar da gaske shi ba. Allah ya shirya mana matasanmu, ya sanya su zama mutanen da za a yi alfahari da su a rayuwa. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Zaɓuɓɓuka da suke fuskanto mu, Allah sa yi su lafiya, a gama su lafiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su ciyar da wannan al'umma ta ɓangarori, su bunƙasa mana yanayin harkar mu ta ƙasa, halin da ake ciki, su fitar da mu daidai gwargwado, su iya yin abin da za su iya yi bisa taimakon Ubangiji a fita daga cikin ƙangin da ake ciki, kuma ya kasance sun kiyaye mana mutuncin mu, sun kiyaye mana addini.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah. Mu ji bayani daga bakin
Dokta. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan uwana Fadilatu Sheikh Doktor Ibrahim Abdallah, hafizahullah wa ra'ah, ya riga ya gama faɗar komai ai.
Na'am.
Ya mana magana akan takawa, tsoron Allah shine ra'sul hikma. Ya mana magana akan istighlalul awqati wal furas, yin amfani da damar da kake da ita da kuma lokaci. Sannan kuma ya mana magana akan hifzul lisan. Wayannan dukansu kusan ya tattara mana dukan alkhairi ne.
Na'am.
Alkhairi na me ya kamata ka ƙudurce a zuciya, taƙawar Allah. Alheri na me ya kamata ka aikata da gaba a motsinka, ka yi amfani da lokaci. Alheri na me ya kamata ka yi kaffi, ka tsare kar ka yi, shine maganar hifzul lisan. Kuma duk wanda ya iya tsare harshensa, ai ya tsare sauran gaɓoɓi. Shi yasa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayyu shay'in yudkhilu an-nasa an-nara akthar, sai ce al-lisan wal farj. Me kuma yake shigar da mutane aljanna da yawa? Taqwallahi wa husnul khuluq.
Kaga taqwallahi wa husnul khuluq duk ya shiga cikin abin da za a yi a zuciya da abin da za a yi a gaba, tsakanin kai da Ubangiji da kuma tsakaninka da mutane. Abin da ya tuna mun da shi shine duk wannan jawabin kamar yana talhisin maka maganar Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Hikima ce da Allah ya ba wa malamai na sunna, in suka zo magana za su faɗi magana, za ka ji duk maganarsu da sunna suke yi. Kamar yana taƙaita hadisin Mu'az ibn Jabal ne radiyallahu anhu, da yake gaya wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa alheri gaba ɗaya a tare da akan musulunci da sallah da wa, kaga duk kamar yadda yake ce da tsoron Allah da maganan ibada da amfani da lokaci, sai ce masa ala adulluka bi malaki zalika, ala malaki zalika kulli, ba zan gaya maka abin da zai sa duk ka samu damar ka haɗe duk waɗannan ba? Sai ce kuffa alaika hada, ka kula da harshenka. Ya ce masa ya Rasulallah, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bi, magana tamuwa matsala ce. Sai ce kai conka, ai in ka ga mutane sun je wuta to mafi yawan su harshen su ne ya kai su. Don haka a can ya gaya masa hanyar zuwa aljanna, amma abin da zai tsare ka kar ka je wuta kuma shine ka kiyaye harshenka. Kuma duk wanda ya iya kiyaye harshensa zai iya kiyaye sauran gaɓoɓi, saboda ya fi damun mutane wannan harshen da kake gani. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan nasiha. Nasiha ce ba daga bakinsa ta fito ba, daga bakin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan shine addini, me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma ba irin fahimtar ba, bisa irin fahimtar magabata na ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi, kuma Allah ya amfanar da mu, Allah ya ƙara mana ƙauna akan tafarkinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ina da magana.
Na'am.
Dokta, ina so in ce ina son ka dan Allah. Ina son ka dan Allah.
Masha Allah.
Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdaus gaba ɗaya a haka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.